Salamu alaikum Pioneers, wannan bidiyon zai nuna muku yadda za ku canza ko buɗe sabuwar wallet a baku sabon passphrase ga waɗanda suka ɓatar da passphrase ɗinsu ko kuma sun buɗe wallet ɗin amma sun manta lokacin da suka buɗe ta, ma'ana dai a taƙaice sun ɓatar da passphrase ɗin. A taƙaice dai, a halin yanzu kowa da kowa zai iya zuwa ya canza wallet ɗin shi a bashi sabon passphrase, amma banda mutum ɗaya kacal. Wane ne mutum ɗayan? Ba kowa bane face wanda ya riga da ya migration zuwa mainnet. Don haka duk wanda ya san bai migration zuwa mainnet ba, to yana da damar zuwa ya canza passphrase ɗinsa a kowane lokaci idan ya yi niyyar yin hakan. Sai dai ku yi sani cewa ba zai yiwu ka canza passphrase ɗinka a jiya ba kuma yau ma ka je ka ce za ka sake canzawa. A'a, ba zai yiwu ba. Dole sai an samu tazarar lokaci mai tsayi a tsakanin canzawar da mutum ya ta farko kafin ka sake damar canza a karo na biyu. Sannan abu na gaba mai matuƙar muhimmanci da za mu lura da shi shine duk wanda ya zo ya canza passphrase ɗinsa, to ya tabbatar ya koma mainnet checklist ɗinsa ya yi confirming ko ya sake yin confirming na passphrase ɗin. Don haka a tabbatar an sake yin confirming na passphrase, a tabbatar an sake yin confirming na passphrase kafin migration, domin abin da yake faruwa shine za ku samu mutanen da sun riga da sun buɗe wallet a baya kuma sun yi confirming ɗinta, amma sai ya zama da sun ɓatar da password ɗinsu, kuma sai suka je wai suka sake buɗe sabon wallet aka ba su sabon password. Sai dai kash, sai su manta ba su je sun sake yin confirming na sabon password ɗin da aka ba su ba a karo na biyu. Kawai in sun tashi migration sai su je su yi amfani da sabon password ɗin da aka ba su. To ku yi sani cewa Pi coins ɗin da suka tura za su tafi ne asalin tsohon passphrase ɗinsu da suka buɗe a karon farko. Don haka don Allah sai mu kiyaye da wannan gabar. Sai dai ina labarin waɗannan pioneers ɗin da sun riga sun yi migration zuwa mainnet amma sun ɓatar da passphrase? To su ma ta ɓangaren su muna sa rai insha Allah za a ba su damar su sake yin passphrase ɗin domin su maye gurbinsa da tsohon wanda suka riga da suka tura Pi coins ɗinsu a ciki. In ya so ragowar Pi ɗin da za su sake tura, ma'ana za su sake tarawa, za su tafi zuwa sabon wallet ɗin ne daga baya, amma shi ma ana sa rai. Amma fa ku sani wancan coin ɗin mutum ya riga da yayi asarar su, ba za su dawo ba, wanda ya riga ka tura a tsohon passphrase ɗinka da ka ɓatar da shi. Don haka domin canza passphrase za mu shigo Pi Browser ɗinmu kamar yadda muke cikinta a yanzu. Da idan ya zamana kuma asali yanzu zaka buɗe sabon passphrase, kana shiga in ko ga danna wallet.pi, kai tsaye zai ba ku damar ce muku "Generate a new wallet". Idan kuma ya zamana ba sabuwa zaka buɗe ba, ka riga ka buɗe a baya, zaka sake canza wani passphrase ɗin ne, zai buɗo muku wannan shafin alamun ku buɗe wallet ɗin kuma an san dama kun riga kun buɗe. To da haka abin da zaka yi, tunda ka riga ka ɓata da passphrase, sai ku danna nan inda suka sanya "Reset your wallet".
Na haka kawai sai ku danna "Generate a wallet". Kuna clicking a kansa zai fara generating sabon wallet. Sai dai a wannan ɓangaren, in dai mutum ya danna "Generate a wallet", ba a buƙatar ka danna back ko ka fita daga Pi Browser ɗinka, ka jira har sai ya gama generating da kansa. To congratulations, an ce "Your wallet successfully created". Yanzu sun ba mu sabuwar wallet. Ga shi, ga sabon passphrase ɗinmu na yanzu. Wancan passphrase ɗin ya tashi daga aiki. Sai ku yi copy ɗin passphrase ɗinku ku adana shi a waje da yake mai tsaro don gujewa asarar passphrase ɗin a karo na biyu. Sannan bayan kun yi copy ɗinsa sai ku danna "I saved my passphrase" nan wajen kenan, sai ku yi pasting ɗin passphrase kai tsaye zai buɗe muku sabuwar wallet ɗinku. Nan sai ku danna "Continue" ne. Shikenan, congratulations, sabuwar wallet ɗinku ta Pi ta buɗu. Naka domin confirming na kuma passphrase ɗin da muka buɗe yanzu, in muna so mu confirming na sabon passphrase ɗin, kai tsaye yanzu za mu shiga application ɗinmu na Pi na mining kenan. Na haka in muka shigo application ɗin na mining sai mu shiga Pi menu. In mun shigo Pi menu sai mu danna na mainnet kenan, zai kai mu cikin mainnet checklist ɗinmu. Daidai na inda suka sanya mainnet checklist za mu yi clicking a kansa zai buɗe mana. Sai mu tafi mu scrolling ƙasa nan inda suka sa "Confirm your wallet". Da ke mun riga mun confirming a baya, kai tsaye sai mu sake clicking a daidai inda suka sa "Confirm your wallet", kai tsaye zai buɗe mana. Tunda na riga na yi copy ɗin passphrase ɗinmu a baya lokacin da muke creating wallet, a yanzu kawai sai na danna hannuna, zai bani dama ne pasting ɗin wannan passphrase ɗin. Ina danna paste, sababbin passphrase ɗin da muka buɗe yanzu sun fito. Da haka kai tsaye sai mu danna nan inda suka sa "Confirm your wallet". Muna danna confirm wallet, shikenan zai yi confirming na sabon passphrase ɗin da muka sanya, ya riga ya confirming. Da haka wannan shine wallet address na sabuwar Passphrase ɗin da muka yi confirming.
Domin sanin batu masu matuƙar matuƙar muhimmanci game da passphrase, ku duba wannan bidiyon ko ku ziyarci YouTube ku yi searching Bin Usman TV passphrase. Kar a manta a danna alamar share domin tura saura 'yan uwa pioneers wannan bidiyon. Muna murnar farin cikin kasance ku tare da mu a na YouTube channel Bin Usman TV.